بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, inda kuma muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine yake mana bahasi a cikin wato shiri din. Kafin in yi wa malam barka da isuwa, zan yi amfani da wannan dama in taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna da zagayowar wato ranar haihuwa ta Imam Jawad alaihi salam, wato imami wanda ya kasance ɗaya daga cikin limamai na shari'a na gidan annabta, wato limamai 12 kamar yadda aka sani. A irin wannan rana ta 10 ga watan Rajab aka haife shi. Don haka ina amfani da wannan dama ina ta al'ummar musulmi, musamman mabiya mazhabin Ahlul Bait alaihi salam ko makarantar Ahlul Bait alaihi salam, ina ta su murna da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin mabiyansu na ƙwarai, kuma ya sa ya mu cikin waɗanda za mu samu cetonsu. A daidai wannan lokaci wato zan yi wa shi malam barka da isuwa kenan. Akramakallah, mune muku barka da isuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To malam, mune muku wato murna da zagayowar wannan rana mai tarin albarka.
Alhamdulillah, alhamdulillah malam. Alhamdulillah Malam Jamilu.
To alhamdulillah. To akramakallah, da yake dai kamar yadda aka saba ainihin a har yanzu muna nan a cikin maudu'i wanda yake magana akan wato sallar kasaru, wanda an ɗauko tsawon lokaci ana ta mana bahasi a kai, kuma har yanzu ba a kammala ba.
Alhamdulillah.
To muna fatan malam zai wato ci gaba da gabatar mana da waɗannan bahasosi masu tarin albarka.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم.
وآل محمد وعجل فرجهم.
A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kamar yadda tabriki ya gabata na cewa muna taya wato al'ummar musulmi na faɗin duniya murna da haihuwa ta al'imam Muhammadu bin Ali Attaqiyu Aljawad alaihi salam. Mu ma za mu ce wato muna taya kawo kanmu murna, sannan kuma na taya wato lokacin al'ummar musulmi ga baki ɗaya na faɗin duniya, musamman ma mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, muna taya su murna da haihuwar shi wannan limami wanda ɗaya ne daga cikin jerin limamai na shirya bayan Manzo Muhammad dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Limami na tara kenan.
Haka yake.
Wanda yake ɗa ne ga al'imam Aliyu Rida alaihi salam, sannan kuma jika ga al'imam Musa al-Kazim alaihi salam ajma'in. Babu ko shakka an haife sa ne a ita wannan rana kamar yadda kuka faɗa, wato cewa 10 ga watan shi Rajab, sannan kuma shekara ta 95 na hijiran Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a Madina. Babu ko shakka cewa wannan imami kusan akan ce mishi wato ma a wani istilahi al'imamu as-sagir, wato saboda yana wato ƙarami sosai ya karɓi abin da ya shafi a ƙaragama ta jagoranci, wato imamanci kenan, bayan mahaifinsa. Babu ko shakka cewa al'imam Muhammad bin Ali al-Jawad alaihi salam Mutum ne wanda yake idan aka kalli rayuwar shi ta abin da ya shafi wato ilimi, ko kuma abin da ya shafi wato akhlaq ɗinsa, ko kuma abin da ya shafi wato ma gidan da ya fito. Tunda ko ba komai kaga ɗa ne ga al-Imamu Ar-Rida alaihi salam.
Sosai.
Sannan akwai mahaifiyarsa da take ita ma wato tana da jini na irin su Mariya al-Qibtiyya.
Na'am.
Wato matar Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Akan ce mata Subaika. Ita Subaika din tana daga cikin wato family na su wato Mariya al-Qibtiyya, wacce ita ce mai ake cewa mata ta Manzo Muhammad dan Abdullah, kuma tana daga cikin mataye na shi Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Tana daga cikin matansa sallallahu alaihi wa alihi.
To ita ce mahaifiya kuma ita wannan Subaika din wato ga shi al-Imam Muhammad ibn Ali al-Jawad alaihi salam. So kenan ta gaba da baya kana iya samun shi wato family ɗinsa, wato family wanda suke wato masu tsarki. An gane ko?
Lallai dai kam.
Wanda suke
Maɗaukaka.
Maɗaukaka da daraja da abin da ya kama da haka. So magana akan shi al-Imam Muhammad bin Ali, kasantuwar wal Allah ya zamanto lokacin namu kusan yakan yi munasaba da duk munasabobi. Wancan sati din ma yayi kaman daidai da shahada ne, kuma yau gashi ya zamanto yayi daidai da abin da ya shafi wilada ne.
Haka yake. Haka ne.
To wal Allah ya zamanto Ahsantum, ahsantum.
Haka duniya take jujjuyawa, wata rana farin ciki, wata rana baƙin ciki.
To dai dama mu haka muke, ko in ce haka dai malamai da suka koya mana cewa idan abin farin ciki ya zo na Ahlul Bait alaihimus salam, to mukan yi muqaddima ko shimfiɗa akan cewa muna taya su ko muna taya junanmu murna na shi wannan abin wato farin ciki da ya samu su Ahlul Bait alaihimus salam. Ko ba komai jagororinmu ne, waɗanda wasilanmu ne. An gane ko?
Kuma annabi ya yi umarni da raya al'amarinsu. Shi ma ɗaya daga cikin 'ya'yansa kuma ya yi umarni da haka.
Ahsantum Malam Jamilu, ahsantum, ahsantum, ahsantum. Ko ba komai kamar yadda kuka faɗa wato al-Imam Ali ibn Musa Rida alaihi salam lalle ya ba da wannan umarni din, kuma kamar yadda kakansa Muhammadu Rasulullah shi ma ya ba da shi wannan umarni na cewa wato ku dinga raya al'amuran mu. Saboda ko ba komai raya al'amuran su shi zai sa waɗanda ba su san su ba su san su. An gane ko?
Kuma a lokaci guda raya addinin ne, saboda su ne ai
Wala Allah jazakumullahu khaira, ahsantum, ahsantum.
wato jagorori na addinin.
A lokaci guda kuma raya addini ne Malam Jamilu, ahsantum kasiran, saboda faɗin su faɗar addini ne. Wato a ce suna da akhlaqi kaza ko suna da mu'amala kaza ko kuma su kaza ne, wannan riyada ɗin ta magana ta ba da labari a kansu shi kan shi ɗin shine addini sahih. Ahsantum kasiran. To wannan ta sa ya zamanto muga cewa wal Allah muka ɗan fara ita wannan muqaddima na a matsayin cewa wato ta ya murna, wa illa bayani akan sa yanzu zai ci na abubuwa masha Allah lokuta masu yawa, sannan kuma na da hadisai masu yawan gaske wanda ba zan samu lokacin da zan tsaya ba in yi ta bayani akan su, illa iyaka da na yi tabriki ne. Sai zaman na koma akan shi abin da ya shafi sulbu ɗin mawdu'un mu wanda yake shine ka abin da ya shafi sallah ta ƙasaru.
Na'am.
Malam Jamil, idan ana iya tunawa a cikin shi wannan bahasi namu wato na sallah ita ta wannan ta ƙasar ɗin nan, za a ga cewa wato sati da ya gabata mun sha faɗin abin da ya shafi wato hukunce-hukunce, musamman ma mun mayar da hankali ka abin da ya shafi wato hukunce-hukunce a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. To kuma sai muke ganin cewa wannan kasantuwar shi bahasin namu ba bahasi ba ne kawai kan abin da ya shafi bayani kan su hukunce-hukunce na makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Haka ne.
Ina nufin wato ba bahasi ba ne wanda yake ɓanta kawai da wato bayani kan abin da ya shafi hukunce-hukunce na abin da ya shafi makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. A'a, bahasi ne wanda yake bukatan wato ya zamanto ana muqarana, wato a faɗi wannan a faɗi wancan. Illa iyaka dai bayani ko kuma al'umma da suke yi mana tambayoyi sun ja mu mun shiga cikin wato shi bahasi ɗin sosai, wanda muka shiga har wato ka abin da ya shafi wato kawo waɗansu mahangogi sababbi na fatawoyi na su malamai. So amma kasantuwar akwai su malaman da suke wato bahasi ɗin a irin wannan wuri ɗin, to wala ya zamanto Masu kallon mu sun ɗan yi mai ake cewa haƙuri, mun jingina shi wannan bahasi ɗin ga su waɗanda abin wato ya shafa ko kuma su da suke bahasi wato da wannan na'am, ahsantum.
Wato shirye-shiryen da suka keɓanta dama saboda hukunce-hukunce na musulunci.
Na'am, namu hukunce hukunce ne, amma wanda yake buƙatar me ake cewa muƙarana ne, gwamawa ne ake yi, an gane ko mu faɗi hujjojin waɗancan, mu faɗi hujjojin waɗannan kuma daga makarantu ɗin, sai zama to an gwama an ga cewa wani dalili ne fa zama daidai a shari'ance ko kuma a hankalce misali, sai zama to an yi amfani da shi.
Haka yake.
Saboda kenan yanzu ba zan ɗora ba a kan wato bahasin da ya gabata a shi wancan zama ɗin, sai zaman to dai Malam Jamil na dawo mana da bahasin da muke kan abin da ya shafi wato adillatul qa'ilina bir rukhsa.
Na'am.
Wato dalilai na mutanen da suke yan uwan mu ahli sunna waɗanda suka tafi akan cewa sallan ƙasaru a mahangarsu shine cewa wato kana da zaɓi ne, mutum in ka ga dama ka yi, in kuma ka ga dama ka yi abin da ya shafi wato ita cika sallah ɗin. Amma dai su a wajensu, in banda Abu Hanifa, idan kuna iya tunawa, in banda Abu Hanifa shine kawai wato ya zamanto mahangansa ko kuma ra'ayinsa ya tafi akan abin da su makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam suka tafi akai. Ko ba komai su waɗanda suke da wannan ra'ayi ɗin, wato su yan uwan Ahlus sunna, ra'ayinsa shine ayan da muka karanta tun farkon shi zama ɗin cewa laisa alaikum junahun an taqsuru, an gane ko, da muka fara karanta mana. Suka ce ita wannan aya tana daga cikin ayoyin da ta ba su damar yanzu su ce ita sallan ƙasaru sallah ce wacce take rukhsa, ba wai azima ba ce ba. In mun ce rukhsa muna nufin wato an yi rangwame ne ga shi matafi, in ya ga dama ya cika sallansa, in kuma ya ga dama ya yi mai ake cewa ya yi ƙasaru.
Ya yi ƙasaru.
Har ma yana da zaɓi.
Yana da zaɓi.
Ahsantum Malam Jamil, yana da zaɓi.
Ba hukunci ne na lazimci ba.
Wanda muka ce ita makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam sun ce a'a, in dai sharuɗa na ƙasar sun cika to lazimi ne ga shi wannan mutumin misali, an gane ko, wanda yake matafi, in ya cika sharuɗa to lazimi ne da ya abin da ake ce mishi ita wannan sallah ta ƙasar wajibi ne, ba wai rangwame ba ne a gare sa. To su waɗannan masu dalilai ɗin sun kawo mana wannan ayan suka dogara ita a matsayin cewa wato tana daga cikin ayoyin da ta sa su suka dogara akan cewa sallah nan ta ƙasar rangwame ce. Wanda idan kuna iya tuna Malam Jamilu, har mun kawo dalilai, har muka shiga cikin littafi na wato Alfakharu Arrazi, inda ya zo ya kawo mana wato ta halili ilimi akan ita wannan aya ɗin. Duk da yake bayan wannan tahalili ɗin na ilimi da ya kawo a gaba kuma sai ya ƙara kawo wani ra'ayin cewa yana tare da masu tafiya akan cewa sallan ƙasar rukhsa ce akai.
Na'am.
Duk da fa wancan tahalili na ilimi da ya yi wanda ya tabbatar da cewa lalle tahalilinsa ilmiyan thabit ne, ya tabbatar da cewa ayan nan ba wai kawai tana magana ba ne kan abin da ya shafi rukhsa, ba wai tana magana kan abin da ya shafi wato abin da ya shafi yin rangwame ba ne ba. Sannan kuma bata takaita ba kawai da sallah ce ta lokacin da sai in an ji tsoro misali ko ba a da aminci akai. Ya kawo tahlilin da mun karanta shi a nan wurin, masu kallo ko masu bibiya sun gani. To amma kuma a gaba sai kawo mana me, sai kawo kuma mas'alan cewa mas'ala ta biyar a cikin juz'i na 11 kenan na littafinsa.
Haka ne.
Sai kawo cewa ai shi ma yana tare da masu tafiyan akan cewa sallar nan mece ce ita ma rukhsa ce akai. Wato an yi rangwame akai.
Subhanallah.
Shi yasa ma a wannan lokacin kuma kun kawo mashi irin sunan da ake saka mashi, kuka ce Imamul Mushakkikin. An gane ko, ya kawo ra'ayi kuma ya tashi daga wannan ra'ayi din, ya kawo ra'ayi ya warware.
Na'am.
To shi yana daga cikin waɗanda suke sun kawo wannan aya din a gaba suka yi mata wani tafsiri akan cewa ayan nan takan yi nufi akan cewa menene sallan ƙasar rukhsa ce. Mu kuma mun kawo akan cewa ba rukhsa bace a mahangata Ahlul Bait alaihi salam.
Haka yake.
To bayan nan akwai wani hadisi da suka dogara da shi su masu waɗannan dalilai na cewa wato sallah ta ƙasar rukhsa ce ba azima ba ce. Sun kawo wani hadisi a ƙarƙashin ita wannan aya ɗin wanda suka tabbatar mana cewa wannan hadisin dalili ne akan cewa ita sallar nan ta ƙasaru ba azima ba ce, ma'ana ba wajibi ba ce. Wato sallah ce wacce take rangwame ne kawai mutum in ya ga dama ya zamanto ya yi, ya zamanto ya cika, in kuma ya ga dama ya zamanto ya yi ƙasarunsa.
Na'am.
Wannan kenan. To amma kafin nan Wala Allah ya zama to in yi ishara zuwa kan abin da ya shafi wato a littafin da zai iya nuna mana cewa ina suka faɗa haka ɗin. An gane ko ba komai, wala Allah ya zama to ya taimaka mana in na nemo littafi ɗin akan cewa me ya kamata mu karanta akai.
Haka yake.
Ana iya haskaka mana, su masu haskakawa kenan, wannan littafi ɗin na Al-Mughni li Ibn Qudama.
Na'am.
Wanda yake mutum ne wanda yake ɗan hambaliya ne, wato mazhabin hambaliya yake akai. An fi sanin shi kawai da Ibn Qudama. Da ka ce Al-Mughni sai a ce na Ibn Qudama, saboda shi ne ma'arufin sunan da ya fi shahara da shi.
Na'am.
A littafin an yada shi ne a Annashiru Maktabatul Qahira. Attaba'atu yake cewa biduni ma za taba'a. Adadul ajza'i juz'i guda 10 ne. Tarihun nashr shine a shekara ta 1388, juz'i na biyu, shafi na 188. A cikin wannan littafin na shi Al-Mughni na Ibn Qudama sai ya kawo mana ita aya ta Alqur'ani, sannan kuma sai ya kawo hadisi a ƙarƙashin ita wannan aya akan cewa wato su waɗanda suka tafi akan cewa sallah ta ƙasaru ba azima ba ce, sai kawo shi wannan hadisi ɗin.
Na'am.
Amma za mu kawo wurare waɗanda suke za mu cewa shin shi wannan wurin da muka kawo shi kaɗai ne ko akwai wani wurin? Sai muka cewa eh, lalle akwai wani hadisin wanda shi ma ya kawo akan cewa suna nufin akan ruksa ce, amma ba zai sa ya zamanto kawai me ake cewa ba mun tafi akan cewa ruksa ce haka kawai. Za mu bi muga cewa shin akwai waɗanda suka da hadisan ko akwai wanda suka yi fatalima da hadisan daga cikin su ƴan uwanmu na ƴan uwanmu Ahlus sunna, suka ce ai wannan hadisin bai nuna akan cewa wato sallah tana nuni akan abin da ya shafi wato ita ar-rukhsa, inna ma kawai tana nuni akan wani abu daban, amma ba wai kawai ya takaita cewa kawai sallah ta takaita da abin da ya shafi wato rangwame ba ne ba akai. An gane ko?
Na'am.
Ga abin da yake cewa, wal Allah ya zamanto in zai iya a haska mana inda yake cewa wa amma safaru alwajibu wat ta'atu wal mubahu fayajuzu fihi al-qasru. Wa qala Dawud ibn Ali wa huwa mazhabu Abdullah ibn Mas'ud. Ana iya haskaka mana shi littafin.
Sai dai har yanzu ba a haska ba, ko za a haska mana.
Yake cewa la yajuzu al-qasru wal fitru illa fi safar al-wajibi wa huwa al-hajj wal umratu wal jihad.
Na'am.
Ta'alluqan bi qawlihi ta'ala wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Wato a cikin sura ta An-Nisa kenan, aya ta 101.
Na'am.
A cikin littafin da wannan cikin littafin shi wato Al-Mughni na Ibn Qudama yake cewa wa amma safaru alwajibu, yake cewa tafiya ta wajibi da tafiya wacce take wato ta abin da ya shafi wato biyayya, ta'a. Ni nakan bi misali nakan yi wannan tafiya ne saboda da'a, saboda biyayya ga mahaifi ko ga mahaifiya ko abin da ya kama da haka. Wal mubah, da tafiya wacce mutum in ya ga dama ya yi, in kuma ma ya ga dama ya yi zamansa.
Na'am.
Yake cewa to waɗannan tafiyoyi ɗin gaba ɗayansu fa yajuzu fihi al-qasr. Kaga hadda tafiya ta mi? Hadda tafiya ta wajibi. Tunda ita ce fara da ita. Wa amma safaru alwajibu fa yajuzu fihi alqasr.
Na'am.
Ya halatta ayi mi a cikin, ayi mi a ciki. Ya halatta ayi qasaru.
Ƙasaru.
Da ya ce fa yajuzu fihi alqasru a nan wurin, wannan kalman ta fa yajuzu wato ya nuna cewa a fiqhu in ya ce fa yajuz akwai wani rangwame da ya bayar, akwai wata dama da ya bayar, shi sa ya ce fa yajuz.
Juzu halarci ne.
Ma'ana ya halatta. Amma da ya ce ya halatta ba yana nufin cewa kawai ya ɗinke ƙofa kenan. Ya halatta abin nufi in ka ga dama kana iya wani abu, amma da ya halatta. Amma in ya ce fa yajuz a nan ba yana nufin cewa ba wajibi ne sai kai abin.
Eh, da sai ya amfani da fa yajibu.
Jazakumullahu khaira. Wannan fa yajuz din da ya kawo ya nuna cewa ashe yanzu a mahangansa, a mahangan su masu wato wannan adilla din, su suna ganin cewa musamman Shafi'i, idan kuna iya tunawa a cikin zaman mukin da suka gabata mun ce Shafi'i ma ya fi kowa rajaha cewa shi a wajensa ma yana ganin ma barin kasarun shi ne ya fi daidai, ko da kau tafiyan ta wajibi ce.
Na'am.
A bar ƙasar din shi ne, wato barin rangwamen shi ne fi daidai. To a nan da ya ce fa yajuzu fihi al-qasru, wannan ya nuna mana cewa yanzu ko da tafiya ta wajibi ce, to dai yin ƙasar a cikin ta ba wajibi ba ne ba, kamar yadda yanzu kuka faɗa.
Yin ƙasar a cikin wannan tafiyan kawai ya halatta ne, kai matafi ne, in ka so ka yi mi ƙasaronka, in kun baka so masha Allah, Yana a hannunka.
Al'amari yana hannunka.
Wannan ta samu kuma ka ce a'a, duk fa ina faɗin adillan na su waɗanda suke cewa wato ƙasar rukhsa ce.
Na'am.
Daga nan sai ke cewa Dawud ɗan Ali ya ce wannan mazhabi ɗin mazhabin na Abdullahi ibn Mas'ud, cewa la ya juzu alƙasru, bai halatta mutum ya yi ƙasaru, wal fitru, da kuma bai halatta ba mutum ya sha abin sha a lokacin azumi, illa fi safar wajib, sai a cikin tafiya ta wajibi. Sai iyakance wace irin tafiya ce ta wajibi.
Na'am.
Sai ce tafiyan wajibi wacce kawai ake cewa ya halatta da mutum ya kasa a cikin ita ce kamar wannan, wa huwa alhajju wal umratu wal jihadu. Waɗannan guda ukun a mahangan shi wato Abdullahi dan Mas'ud, kuma a mahangan irin su Shafi'i, suna ganin cewa wannan kawai shine abin da yake tafiya ta wajibi wacce take ya halatta a yi mi a yi ƙasar a cikinta.
Na'am.
Wato duk wani tafiya wata ke koma bayan wannan ba sa kallanta a matsayin cewa tafiya ce ta mi ta wajibi. Kawai tafiya da ce wacce kai matafi in ka ga dama ka yi kasarun kai, kun ka ga dama ka yi abin da ake ce mishi cika sallanka. To shi sa yake cewa a nan wurin wajibin nan shine kawai Alhaji, tafiyan ziyarar ɗakin Allah, abin da Bahaushe yake cewa tafiya tawali, ko kuma tafiya umara, ko jihadi fi sabilillah. Waɗannan tafiyoyin su ne kawai, Malam Jamilu, suke a matsayin wajibi. Kuma duk da kasancewa su a wajibi din ne, to su ma yin ƙasar a cikin su kana da zaɓi ne. In ma baka yi ƙasarin ba, baka yi laifi ba. Wanda muka ce su sun kawo wannan hadisin ne kuma sun dogara da wannan bayanin ne na Abdullahi dan Mas'ud akan ita wannan aya din. Sai ke cewa ta'alluqan bi qaulihi ta'ala. Sun ce wannan tafiyoyin guda uku su ne suke zama wajibi saboda waɗannan tafiyoyi ɗin suna da alaƙa, sun rataye da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa idan kun tashi tafiya a doron ƙasa, to yake cewa me ake cewa babu laifi da ku yi ƙasaru na daga sallolinku in kun kasance kuna jin tsoron haɗuwa da waɗanda suke wato za su yi mi za su fitanartar da ku ka abin da shafi wato rashin aminci, su ne kafirai. To a nan kaga me za mu iya fahimta a nan wurin? Amma za mu iya fahimta a cikin wannan aya ya nuna cewa yanzu kenan shi yanzu a nan ya mana istinbati, ya fito mana da cewa wato tafiya ta wajibi ya halatta a yi mata ƙasaru. Amma a nan ba mu ga inda ayan ta kama da cewa tafiya ta wajibi ita ce mai ake cewa ziyarar ɗakin Allah, ko kuma tafiya umara, ko kuma jihadi. Na'am, akwai jihadi in mun ga cewa me, tunda an ce in khiftum an yaftinakum allazina kafaru misali, tunda kuma lokacin da aka kawo ayan tana magana ne kamar da shafi wato jihadi din. Wala Allah wannan kalman ta uku, wannan mawdu'in uku ya zama to aya ta shafe shi, amma sauran bayanai ayan nan qasira ce, ba za ta iya mana bayani ba akan cewa ga tafiyan take ta wajibi a ciki. Amma duk da haka suka dunkula ayan nan suka ce yanzu tana nuni ne akan cewa tafiya Tafiya ta wajibi ce.
Ta wajibi.
Sannan kuma ta wajibi ma menene? Wato wajibcin a nan wurin ba a ce ba wajibi ne sai ka yi ƙasar din. Wannan dai hajjin da umara da jihadi su ake nufi tafiya ta wajibi, amma wajen yin sallan kasaru kuma ba wajibi ba ne ba. Abin nufi menene? Abin nufi ya juzu ne, ma'ana ya halatta in kai masha Allah, in kuma baka yi ba to baka yi laifi ba akai. To kaga har yanzu abin da suke nuna mana kenan, wanda yake nuna cewa su abin da suka tafi akai kenan. Wannan bai tsaya a nan ba, wala Allah ban san ba ina da sauran lokaci ne in ƙara wato Malam Jamilu in ƙara nuna mana wani littafin wanda shi ma yake ahsantum, wanda yake magana ka abin da ya shafi wato cewa ga abin da suka faɗa cewa su yanzu suna da dalilai masu yawan gaske, su waɗannan me ake ce musu, waɗannan masu wannan mahanga ɗin, wanda mu kuma na ganin cewa wannan mahanga ɗin mun yi maragai mun yi munakasha a baya cewa lallai tafiya ta abin da ya shafi wato kasaru ba rukhsa bace ba, azima ce. Ana iya haska mana shi wannan littafi ɗin mai suna Alhawi Al-Kabiru fi fiqhi madhhab al-Imam Shafi'i, wa huwa sharhu mukhtasar yake cewa sharhu ne na mukhtasar na al-Mizzi ko al-Mazani.
Na'am.
Wannan nau'in littafi din na al-Mawardi ne, wanda ya wafata a shekara ta 450 na hijiran manzo, wanda ya ta hakikin su ga suna wurin irin su Sheikh Ali Muhammad ne da kuma a Sheikh Adil Ahmad. Inda aka buga shi littafi din, ko in ce aka yada shi ne Darul Kutubul Ilmiya Beirut a Lubnan kenan, taba'a na farko, bugu na farko kenan. A cikin juz'i na biyu Shafi na 358 ya kawo irin abin da shi ma wato mai Almuguni ya kawo, shi wannan littafin na Alwahi Alkabiru na Al-Mawardi.
Alhawi.
Alhawi, ahsantum, jazakumullahu khairan malam Jamil, ahsantum kathiran.
Haka.
Alhawi, ba mun ce alhawi wa iyaz billah, Allah ya kare al'ummar musulmi daga abin da ya shafi wato ita alhawiya, alhawi. An gane ko? To a ciki shi ma ya kawo irin wannan ishara din. Wala zamanto in dan karanta a gurguje ga abin da yake cewa, dan kusan cewa iri ɗaya ne da abin da ya kawo da wancan nan, nakaltawa ne kawai yayi. Wa amma safaru alwajibu wat-ta'atu wal mubahu fa yajuzu fihi al-qasr. Wa qala Dawud ibn Ali, wa huwa mazhabu Abdullah ibn Mas'ud, la yajuzu al-qasr wal fitr illa fi madha? Fi as-safar al-wajib, wa huwa al-hajj wal umratu wal jihad. Irin dai abin da wancan ya kawo shine ya kawo mana akai.
Na'am.
An gane ko? Ba su da wani bambanci saboda nakalta waye. Amma za mu zo a nan gaba mu ga wata nakalta wanda shi mai Muguni din yayi, Almuguni yayi, wato Ibn Qudama ya kawo wata magana wadda ya ce akwai ta a cikin wani littafi na su yan uwan Ahlus Sunna, wanda kuma wajen kafa dalili da cewa akwai wancan hadisin a cikin wani littafi wanda za mu kawo a nan gaba, da muka yi muraya sai muka cewa ba shi wannan hadisin, bal ma sai muga Ibn Taymiyya ya kore shi wannan hadisi din cewa ai wannan cin mutunci ne ko kuma cin abin da ake ce mishi fuska ne ga uwar mumunai Aisha, kasantuwar ɗalibinsa Ibn al-Jauzi ya kawo hadisin. Shi kuma Ibn al-Jauzi ke cewa ya ji daga wato malaminsa shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Na'am.
To wannan hadisin da shi mai littafin Al-Mughni ta ƙoƙarin kawo mana, to shine shi kuma al-Jauzi yayi ta me yayi ta ƙoƙarin cewa ai wannan hadisin ma bai tabbata ba. Ta yaya ma za ku tabbatar da dalili da abin da yake ma bai tabbata ba? Saboda kenan yanzu su dalilan da suka dogara da su a matsayin cewa na daga cikin wato dalilan da suke kamata su dogara da su, su waɗanda suke da waɗannan mahangogi din, sai mu ce to lalle babu ko shakka sun yi me ake cewa sun yi
Malamai sun yi maganganu a kai.
Sun yi maganganu a kai, sun kore. An gane ko? Ga hadisin da kuma suka ƙara kawo mana a cikin shi littafi na Al-Mughni din, wanda ya kamata in sake nuna shi ma bayan sun kawo aya din, bayan wancan bayan da na yi, ana iya haskaka mana duk dai a cikin littafi ne na Ibn Qudama.
To nan da minti 2
Yana cewa to la ba su insha Allah. Wa iza darabtum fil ard, mun riga mun karanta aya din. Sai yake cewa qala Ya'la ibn Umayya, qultu li Umar Ibn al-Khattab, laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum allazina kafaru wa qad amina an-nas. Yake cewa faqala ajibtu mimma ajibta minhu.
Na'am.
Fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqala sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum fa aqbalu sadaqatahu.
Na'am.
Ya Ala dan Umayya yake cewa na ce da Umar dan Khattab, yake cewa laisa alaikum junahun, babu laifi ku yi me, ku yi ƙasar a cikin daga sallolinku. Sai yake cewa to, yake cewa waqad aminan nas, shin mutane sun aminta din idan suka yi ƙasar din sun aminta? Faqala, sai Umar dan Khattab yake cewa da shi Ya'la dan Umayya, yake cewa ajibtu, ni ma na yi mamaki, mimma ajibta minhu, daga abin da kai ma kai mamaki din akai. Fasa'altu Rasulullah, in ji shi Ibn Khattab, Umar kenan, na tambayi manzan Allah akan cewa akan ita wannan sallah din ta abin da ya shafi wato ƙasar shi ya take ne? Sai yake cewa manzan Allah ya ce da shi, sai manzan Allah yake cewa sadaqatun, wannan wata sadaka ce, wato sallah ta ƙasar kenan da Allah ta'ala ya ba mutane su dinga yin raka'a guda biyu, sadaka ce, tasaddaqa Allahu biha alaikum, Allah subhanahu wa ta'ala ya muku sadaka ne, faqbaluha, faqbalu madha, yani sadaqatahu. Saboda kenan sai ku karɓi sadakan da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maku na ƙasar raka'a guda biyu kawai. To wannan suna so su ce mana menene? Su ma suna so su kawo mana wannan hadisin ne a matsayin cewa na daga cikin hadisan da suke ƙarfafa cewa sallan ƙasaru rukhsa ce ba azima ba ce ba. An gane ku? Lokaci ya in mun dawo za mu ɗora akan cewa to waɗannan hadisai ɗin akwai waɗanda suka ce to su waɗanga hadisai a wurin su gaskiya ba su da wani inganci. Musamman akwai hadisi na Sayyida Aisha, dan kamar da muka ce wato uwar mumunai, za ta kawo wani hadisi wanda shi kuma na hadisin wajen kafa dalili sai zamanto kuma sun fada a, ba zan ci ba ruwa ko kuma in ce a kwata, sai zamanto wato hadisin da bai amfani ba wajen kafa hujja a matsayin cewa yanzu sallah ta ƙasar a rukhsa ce ba azima ba.
Na'am, to muna godiya sosan gaske akramakallah.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah ba da jima ba muna nan dawowa.
Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuma yanzu kai tsaye zan koma ga malam domin ya zama ya dora mana akan waɗannan bahasosi da ke gabatar mana dangane da abin da ya shafi wato ainihin ita sallah ta ƙasaru. Akramakallah, bismillah.
So Malam Jamilu, kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, muna yi mana bayanin hadisi ne wanda muka karanta mana cewa ga abin da wato shi Ya'la ɗan Umayya yake faɗa ko kuma yake tambayar a halifa na biyu na al'ummar musulmi akan cewa me yasa wato cewa sallah ta ƙasar ta waje. Sai ke cewa ni ma na yi mamaki kamar yadda kake da mamaki, amma na tambayi manzo Allah, sai manzo Allah yake cewa da ni wannan ai sadaka ce. Wato Allah ta'ala ya ba su al'umma na manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam akan cewa ita raka'a biyu din da ya kamata su dinga yi a cikin kasaru wato a matsayin kyauta ce daga shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Al'ummar musulmi.
So a nan na yi wata magana da nake cewa akwai shi ma wani hadisi din da muka karanta ko za mu karanta mana kai a yanzu insha Allahu azim. Shi mai Almughni ya kawo shi, wato Ibn Qudama ya kawo hadisin. To da ya kawo hadisin, me yasa ya kawo shi? Yana ta ƙoƙarin kawo hadisin ne saboda dai ya tabbatar da cewa akwai dalilai masu yawan gaske da suke tabbatarwa akan cewa sallan ƙasar ba farilla bace, ba wajibi bace. Sallan ƙasaru mustahabbi ce, wanda ya so ya yi, wanda kuma bai so ma cika sallansa. To wurin ya irin ƙoƙarin tattaro kaman adilla na sai ƙarfafa masa eh a hasantum, sai kawo shi wannan hadisi din akai.
Dalilan da za su ƙarfafa masa wannan ra'ayin.
To da ya kawo shi, shi kuma sai Ibn al-Jauzi a cikin littafi mai suna Zadul Ma'ad sai ce a ni fa kuma ina ga wannan hadisin kaman cin mutunci ne ga ita wato uwar mumunai a wacce hadisin daga wajen ta ya fito misali. Bari in gani ana iya haska mana shi wannan littafi din dai na shi al-Mughni a cikin juz'i na biyu, shafi na 190 da wato takwas. A nan cikin shi wannan littafin inda ke shi Alkitabu Al-Mughni li Ibn Qudama, nafs ɗin littafin da muka karanta ne a baya, sai dai kawai shafin ne ya canja.
Na'am. Shafin ne ya canza.
Shafi ne kawai na 198. A nan za mu karanta mana inda ya kawo mana hadisi ɗin wanda yake ƙarfafa abin da yake ƙoƙarin ya tabbatar na cewa sallan ƙasaru wato rangwame ce, ba wajibi ba ne yinta. Wanda yake so yana iya yi, kuma wanda yake baya so kuma masha Allah ba zai yi ba akai. To shi wajen kawo wannan hadisi ne kamar yadda na faɗa, sai ya zamanto me? Sai ya zamanto kawai ya kawo wani abu wanda yake ba shi ba. Sai kawo ma hadisin da yake cewa akwai shi a cikin littafi na kaza, sai ya zamanto kawai babu shi wannan hadisi din. An gane ko?
Haka ne.
To bari in ga inda ya kamata ya zamanto me ake cewa na kawo mana shi wannan hadisi din, gashi abin da yake cewa.
Na'am.
Shi dai Ibn Qudama ya kawo mana wannan hadisi din wajen ganin cewa ya ƙara samun tarin yawan dalilai, amma sai zamanto wannan hadisin bai samu karɓuwa ba gaskiyan al'amari a wajen shi Ibn al-Jauzi.
Ikon Allah.
Yana cewa warawa al-Aswadu an Aishata annaha qalat kharajtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi umrati Ramadan fa aftara wa sumtu wa madha wa qasara wa atmamtu.
Na'am.
فقلت يا رسول الله بأبي أنت وأمي أفطرت وصمت وماذا وقصرت وأتممت.
Na'am.
فقال أحسنت. رواه من؟ أبو داود الطيالسي في مسنده. Sai yake cewa shi Ibn Qudama wa haza sarihun fil hukum. Abin da dama ke so ya samu kenan.
Na'am.
Wa hadha sarihun fil hukum.
Fil hukmi. Wato dalilin da yake nema ga wata ruwaya ta zo ta bayyanar da shi a sarari.
Jazakumullahu khairan. Yanzu ga wata ruwaya ta mishi daidai da abin da yake so. Jazakumullahu khaira. Cewa al-Aswad ya samo hadisi daga wato uwar mumunai Aisha, yake cewa ita ta ce annaha qalat, ita uwar mumunai din yake cewa kharajtu, ita ce ta ce na fita tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a cikin wato abin da ya shafi a hajji na umra, fi umrati Ramadan, a cikin wato umra ta watan Ramadan, da ita da wa da Manzo Muhammad Abdullahi uwar mumunai suka fita suka tafi wato aiki na umra.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sai take cewa fa'aftara, sai manzan Allah shi ya dinga cin abinci, ma'ana baya azumi kenan.
Na'am.
Wasu mutu, Ni kuma sai na dinga yin azumi.
A tafiya din, saboda tun da cikin Ramadana ne.
A tafiya Tunda cikin Ramadana ne. Wa qasara, manzan Allah dinga yin mi?
Sallar ƙasaru.
Ya dinga yin sallan kasaru.
Yana yin raka'a biyu biyu.
Ahsantu. Wa atamamtu.
Azahar, la'asar, Isha'i.
Wa atamamtu, ni kuma sai na dinga cike sallah. A'a.
Ba jam'i aka yi ba kenan.
To Malam Jamilu, yanzu kai kana so ka kawo dai, ni ban sani ba dai, yanzu ina karanta mana hadisi ne na shi Ibn Qudama. Ba jami'a kai ba. To Malam Jamilu, ahsantum, ba jami'a kai ba. Wala Allah an yi jami'in ne, amma wala Allah to ana cikewa ko ne ya tsaya misali.
Na'am.
Wa atamamtu, ita uwar mu take cewa ita ta cika sallanta. Fa qultu, sai ita uwar mu take cewa da manzan Allah, ya Rasulullah, ya kai manzan Allah, bi abi anta wa ummi, fansan mahaifiya me ake cewa ta da kuma mahaifina zamanto fansa a gare ka.
Mahaifina da mahaifiyanka su zama fansa gare ka.
Sai take cewa aftarta, na ga kai ka ci abinci baka yi azumi ba, amma ni wasu mutu, ni kuma na yi azumi.
Na'am.
Wa kasarta, na kai kai ƙasar, wa atmamtu, ni kuma na cika sallah. Faqala da tafiya a tare ake, Malam Jamilu.
Kuma duk tafiya a tare ake yin ta.
Faqala, sai shi Manzo Muhammad dan Abdullahi ke cewa da Eh, ahsantu Malam Jamilu.
Sai aka ce ya ce.
Sai ke cewa mi ahsanti, sai ke cewa da uwar mu ne, sannu, aikin yi ƙoƙari, lalle abin da kika yi abu ne mai kyau. Sai shi Ibn Qudama ya ce wannan hadisin da makaranta masu kallon yanzu, sai ya ce wa ya ruwaito shi? Sai ya ce Abu Dauda at-Tayalisi ya ruwaito shi a cikin musnadinsa.
Na'am.
To tambaya a nan kafin in zo in fassara mana, ni dai dan gwargwadon bibiya ta da bincike na a cikin littafi na Abu Dauda at-Tayalisi ban samu wannan ruwaya din ba.
Na'am.
A cikin musnadinsa na bibiya, na bibiya har na gaji, ban samu ba. Gwargwadon yadda ɗan sha wahalan bibiyan hadisin zan iya cewa babu a nawa bibiyan da na yi.
Dama kuma ƙila bai yi ishara akan wani juz'i ko kuma wace safha ko.
Jazakumullah khairan. Me yasa na faɗi wannan? Masu kallon mu kuna gani, wanda ya ga cewa akwai inda ke da wannan magana ɗin a cikin shi Musnad na Abu Dauda, inda ya ga wannan hadisin to muna cigiya ya kawo mana, gaskiya ina da bukatansa. Saboda ban sani ba ishtibahi ne ba ishtibahi ban sani ba, amma dai ya ce wa ruwaito shi, Abu Dauda ya ruwaito shi a Tayalisiyu. Amma ni inda na samu hadisin kuma ba a na same shi ba, na same shi a cikin wani littafi daban ne wanda ba wannan ba.
Na'am.
Tana iya ban sani ba, tunda yanzu ya ce wa ya ce kuma wa hadha sarihun fil hukm, wannan wato a karare yake wannan hukuncin da muke so mu tabbatar na cewa sallan ƙasar mece ce, rukhsa ce, yar zaɓi ce Malam Jamilu, wanda yake so yayi abin da ya ga dama.
Yar zaɓi.
Yanzu tunda ai ana tafiya tare ne yanzu tare da manzo da kuma uwar mu ne, gashi dai yanzu take cewa ita ta yi azumi masha Allah, shi kuma manzo Allah ya yi me ake cewa bai azumin ba, shi kawai ya dinga abin da ya shafi wato me ake cewa ya dinga ma ci ne cikin azumi din, kamar yadda hadisin yake cewa fa aftara wa sumutu, shi ya ci abinci, ni kuma na kan baki na azumi.
Abinci.
Kaga a nan kenan da wanda ya ci abinci da wanda ya azumi ba ɗaya mai laifi. Abin da yake so tabbatar a nan kenan wato tafiyan nan rukhsa ce, wato wanda abin da kake so sai kai kawai. In kana so ne ka yi sallah ka cika sallan ka to cika sallan ka, in kuma kana so ka yi mai ake cewa ka ci ka yi azumi to yi azumi din. A nan dai kamar yadda ka faɗa dai kaga a nan wurin uwar mumunai ta yi mi ba ta tare da mi ba ta tare da manzo a cikin wannan hukunci din. Ma'ana shi manzon Allah cin abinci yayi, ita kuma sai ta yi azumi. Kaga bata yi mi ba.
Shi annabi ya yi sunna.
To ban sani ba, wala Allah ya yi sunna, an gane ko?
Eh, ai a irin harshen su ko ake cewa a bakin su.
To ahsantum Malam Jamilu.
Ita kuma ba mu san me za mu ce ba, tunda dai kaga ai abin da annabi ya yi shi ake koyi da shi.
Ahsantum. Bayan haka shi manzo ya yi mi ya yi kasaru. Kaga na farko da ya ci, tunda ya ci dole ya yi mi dole ya kasaru, wanda yake baya azumi kaga dole ya ƙasar kenan.
Haka yake.
Tunda yanzu ya ci dole ya yi mi kasaru.
Tunda tafiyar ce ta janyo ya ajiye azumin.
Ahsantum. Sannan kuma ita yanzu uwar mumunai kaga tunda ta yi azumi ya kamata yi ta cika sallah.
Za ta cika sallah.
Ahsantum. To shine sai ita ke cewa manzon Allah to ni ban sai akai ba. Wato duk tare suke.
Kuma lokacin da duk ta yi wannan ɗin, tunda yanzu hadisi yana ishara akan cewa ta aikata ne ba ta ma da ta san hukuncin shari'a ba.
A'a, gashi ma ya ce mata me ya ce yanzu?
Eh, tunda yanzu take tambaya.
Ahsanti.
Sai bayan ta aikata take tambaya.
Ahsantum. Ahsantum. Ai tambaya take yi, amma a ƙarshe me ya ce? Ahsanti, wato abin da ta yi menene mai kyau ne, aiki ne kin kyauta.
Kin kyauta da kika saba min.
Kin gani?
Kamar abin da ishe yake ishara kenan.
Ni dai ba zan iya cewa ba haka, ban sani ba. To shi a nan ne aka samu abin da ake ce mishi tarnaƙin, wato shi Ibn Taymiya ya ce shi fa gaskiya bai yarda wannan hadisin ba.
Eh, to ai kusan haka.
Shi bai yarda wannan hadisin ba, amma a cikin littafin wa muka samu wannan? A cikin littafi na wato me ake cewa almajirinsa, wato Ibn al-Qayyim al-Jawzi, a cikin littafin shi mai suna Zadul Ma'ad. Shi can sai ya kawo wace ya ji shi al-Jawzi da yake cewa ya ji daga Sheikhul Islam cewa fa wannan hadisin kawai ai wata kawai tsirkaniya ce. Ta yadda a ce wato wannan hadisin uwar mu ne tana sa'a manzo Allah kuma a tafiya tare da sauransu. To kaga ana wurin na farko dai akwai akwai dai aibobi ko illoli da suke da tattare da wannan hadisi.
Lalle dai kan hadisin tabbas ya taɓa ya taɓa gaskiya.
Na farko dai Ahsantum.
Ya taɓa mutunci gaskiya.
Na farko dai shi hadisin inda shi mai littafin ya ce, ma'ana shi Ibn Qudama, inda ya ce hadisin an rawaito shi, to ba can aka rawaito shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, hadisin kamar yadda kuka faɗa yana da abin da ake ce mishi wato nau'i na abin da ya shafi wato cewa akwai nau'i na tozarci, ya taɓa shaksiya ta ita uwar mumune.
Ya taɓa shakhsiya ta ce tana na Aisha.
Saboda ko ba komai tafiya ta da manzon Allah, kuma ai manzon Allah shine abin koyi kwakwaf. A ce shi yayi kasaru, ita kuma ta cika sallah, ala ayi asas?
Shine ƙudwa.
Ya ci, ita kuma ta yi azumi, akan wani asasi? So ala ayi halin, wannan dai ne hadisin ban samo shi ba a cikin shi wannan littafin. Shi yasa nake ba da cigiya cewa in akwai waɗanda suka san cewa akwai hadisin a cikin shi wannan littafi na Musnad na Abu Dawuda, to muna da buƙatar su kawo mana dan ya zama wato hujja da dalili akan abin da shi Ibn Qudama ya tabbatar akai. Amma dai ni bakin tatabbu'ina da bibiya ta ban samu hadisin ba gaskiya al'amari. Shi yasa nake cike in wani ya samu, masha Allah, fa ne muna da buƙata.
Haka yake.
Malam Jamilu, ba abin kwaramniya ba ne ko rigima ko abin da ya kama da haka. In akwai dai a cikin littafi na Musnad akwai hadisin, a kawo mana. In kau babu, to wannan yana nuna cewa kenan shi Ibnu Qudama yana so ne ya samu hadisi ko ta halin kaka ruwaya dan ya gina wannan ka'idan tas ta cewa menene, ta cewa abin da Shafi'i ya tafi akai shine cewa sallah ta ƙasar rukhsa ce, shi ma na so ya tafi akan wannan ra'ayi din.
Domin ya gina wannan ra'ayin nasa. Sannan kuma ƙari akan haka cewa samun hadisin kawai ai ba shine kuma ya wadatar ba, ana buƙatar kuma abu silsila ɗin rijal ɗin hadisin a gani.
Almuhim, yanzu bari in gwada muku shi wannan littafi, ana iya haska mana shi, mai suna Alkitabu Zadul Ma'adi fi hadi madha khairul ibad, al-mu'allif Muhammad ibn Abi Bakr Ayyub Az-Zar'i Abu Abdullah ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Juz'i guda biyar ne. Masdarul kitab Mawqi'ul Islam, juz'i na farko, shafi na 444. A nan ne shi Ibn al-Jawziyya zai ce mi? Zai ce ya ji Shekul Islam yana magana akan wannan hadisin wanda Ibn Qudama yake cewa ya mi, yake cewa wato zai iya kafa hujja da dalili da shi akan tabbatar da cewa sallah ta kasaru a me ake cewa rangwame ce.
Haka.
To a nan ne shi kuma Shekul Islam yake cewa shi bai da wannan me ake cewa wannan soki burutsu din ba. To ban san baya za su yi da hadisin kenan yanzu. Ga abin da shi Ibn al-Jawziya yake cewa: wa sami'tu, ana iya shi ma haskaka mana hadisi din. Wa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyata yaqulu hadha al-hadithu kadhibun ala Aishata ولم تكن عائشة لتصلي بخلاف صلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Wa alihi wa sallam.
أنا iya haskaka mana. Wasa'ir sahabati wa hiya tushahiduhum yaqsuruna thumma tutimma madha hiya wahadaha bila mujib.
Na'am.
Ibn al-Jawziya yake cewa ya ji Shaykh al-Islam, wato malaminsa kenan Ibn Taymiya, yana cewa shi Ibn Taymiya yake cewa wannan hadisin, hadal hadith kadhibun ala Aishata, hadisin da makaranta masu kallon mu a cikin littafi na Al-Mughni, ya ce wannan hadisin ƙarya ne. Na so in kawo hadisin shi mana a cikin littafin, amma yanzu ga masu buƙata da suna karanta wannan ibaran za su ga hadisin sama wannan ibara din.
Na'am.
Za su ga hadisin irin da muka kawo shi a cikin littafi na Al-Mughni. Wannan hadisin da Al-Mughni ya kawo shi yake ƙoƙarin wato karawa rigansa ko kuma ɗamaransa ƙarfi, to wannan hadisin sana sani cewa mai ake cewa ƙarya ne akan ita uwar mumune, akan Aisha. Walam takun Aisha ta tusalli bi khilaf salati ma Rasulullah.
Kuma wannan shi ya fi dacewa tabbas.
Ai shi yasa yanzu kuma kuka iskali. An gane ko yake cewa mi Aisha bata kasance tana yin sallah ba sabanin sallah irin ta manzo Allah, ko kuma sabanin da manzo Allah yake yin sallah. Kai ma bata taɓa yin sallah ba sabanin da sahabbai ko sauran sahabbai suke yin sallah.
Lallai dai kam.
Wa hiya tushahiduhum, Ita tana ganin su sahabbai din, kuma tana ganin shi manzo din. Ya qasurun, suna yin me? Suna yin sallah ta kasaru. Sannan sai ke cewa thumma tutimma ma za hiya wahada. Sannan tana kallon su, su suna wato yin ƙasar, sannan ita kuma ta dinga cika sallah bila mujib, ba tare da wani dalili ba. Wannan ba zai yi ba, wannan kizbun ne. Kaga a nan tun a nan, wato tun a duniya ta me ake cewa kafa dalili, yanzu za mu iya cewa a makaranta ta Ibn Taymiya ta rushe shi wannan hadisi din na shi yan uwan mu ahli suna na Ibn Qudama. Hadisin cewa yanzu kenan ba zai iya samun gatanci ba ko kuma waje na zama, balantana har ya iya ƙara mishi ƙarfi ko ƙarfafa akan cewa yanzu ya samu waɗansu dalilai da suke tabbatar da cewa kamar yadda yake cewa wa hadha menene sarihun fil hukum. Yanzu babu wannan, saboda ya tabbata cewa yanzu ƙarya ne da wannan ta'abirin na shi me ake cewa?
An kora hadisin. Duk da dai shi kan shi ban sani ba, Ibn al-Jawziya da ya kawo ita wannan ibara ɗin ta Ibn Taymiya, shin akwai wata madogara da ta sanya aka dogara ga shi?
Na'am.
Tunda misali lokacin da mutum zai ce wannan hadisin ƙarya aka yi, a kaga kawai ba wai faɗa da baki kawai mutum zai ba.
Na'am.
A ƙa'ida ta ilimi bai kamata kawai ya ce, duk da cewa kamar yadda mu dama daga cikin abubuwan da aka kan mana bayani akai akwai cewa dama hankali ma yana da tasiri a cikin fahimta abubuwa.
Eh, to kuma idan ahsantum Malam Jamilu. Ahsantum, ahsantum.
To ka gani kuma lalle wannan a hankalce dai kam tabbas ba zai yiwu a ce Nana Aisha tana tare da Annabi ya cika sallah a yayi ƙasar ita ta cika, hankali ba zai ɗauka ba. To amma duk da haka nan za mu so ko mu ji akwai wani dalili da ya dogara da shi ko dai.
To dalilin da yake shi da yake cewa ya sami itu, shi naƙaltawa ne, shi Ibn al-Jawziya naƙaltawa ya daga malaminsa Sheikh al-Islam, ko in ce Sheikh al-Islam, daga shi naƙalta wannan hadisi din. To ka san kuma a manhaj ko salo da shi Ibn Taymiya ke bi a wajen ƙaryata abu ko kuma tabbatar da shi, yawanci a wasu lokuta, ahsantum, yawanci dai ni tatabbu inda muka bi masa a cikin waɗansu abhas ɗin, yakan ce misali malamai sun yi ittifaqi, sai ce wannan kadiya malamai sun yi ittifaqi a kanta, sai ka samu shi ittifaqi shi kadai ne,
A wasu lokutan kenan. Subhanallah.
ba wani mutum da zo ittifaqi a kanta da Ibn Taymiya, sai ka tara shi kadai ne kico an yi ittifaqi a kanta. So kaga irin wannan ya zama to ba za a iya dogaro ma da shi kan shi mutum ya magana akai. Wani lokaci abin da yake tawatur, yani abin nan kadiya na mutawatira ce, sai Ibn Taymiya ya zo ya ce mata wannan kadiya din aslan ma ba a santa ba, ko kuma duk gaba ɗayan tawatur da ta zo da shi kawai abu ne mai rauni, tunda ta saba ma uslubinsa ko kuma karantar ko kuma manhajinsa misali.
Ko ya ce bai zo a cikin sahaha ba.
An gane ko? Kwata-kwata yake cewa wannan kawai wannan kwata-kwata wannan bai inganta ba, sai kuma ya ce su suka faɗa, sai ce malamai ko ce ahlul ilm.
Hadisin ko wani abu makamancin.
Amma sai kai ta bincike ta baka aiki, sai ka tara ashe wannan ahlul ilm ne shi kadai ne ya saba wa wannan hadisin, ko kuma in ya ce an yi ijma'i ko ittifaqi, shi kadai ne ya ijma'i ko ittifaqi din, amma malamai ba sai wannan ittifaqi din ba. To a nan sai mu dawo mu ce tunda yanzu almajirinsa ne ya faɗi wannan, sai mu ce abin da almajirinsa ya faɗa shine ya kawo dalili cewa menene, saboda ba zai taɓa yiwuwa ba uwar mumune ta zama tana sallah saɓanin
Sallar Annabi.
sallar annabi, kuma tare suka yi tafiyan nan fa, tare fa suka tafi tafiyan nan, ba wai wani ya yi gaba ne wani ya biyo baya.
Kuma ruwayar ta nuna cewa ita ta ga sanda shi ya ƙasar.
Eh.
Da a ce ma ƙila tana wani ɓangare daban ne bata sanya Annabi ya ba, sai daga baya yake ba ta labari, to kaga sai a ce eh wani uzuri ne abin dubawa.
Tare suke. To wanda yake nuna cewa ahsantum. To shi ma Ibn Taymiya wannan illan tassa cewa ya ce hadisin nan ƙarya ne, saboda ba zai ba tana ganin wato sahabbai suna yin ƙasaru, ta sha ganin manzan Allah, bal ma suna tare da manzan Allah din, yanzu shi yayi ƙasar ita cika sallah.
Tare da Annabi. Lokacin sallah ya an yi jam'i.
Ka gani? Yace to wannan gaskiya shi na ganin kawai ƙarya ne. To tanan za mu iya cewa wannan hadisin, Malam Jamilu, a bisa dalilin da yake so shi ya tabbatar shi Ibn Qudama dan samun ƙarin ƙarfi akan cewa sallah ta ƙasaru rukhsa ce, sai mu ce dai wannan hadisin hadda aƙalli yanzu ya yi ya tashi daga aiki, ko ba komai wurin da ya ce hadisin ya zo to ba nan ɗin ba ya zo. Wurin da hadisin yake ba nan ɗin ba ya zo. Masu bibiya suna iya samun hadisi a cikin littafi na Sunan Daraqutni, a can ya zo, amma ba dai cikin Musnad ba na kamar Abu Dawud da ya faɗa. Musnad ɗin Abu Dawud ni na bibiya ban samu hadisin ba, amma a cikin littafi na Sunan Daraqutni ya to akwai littafi a ciki. Me ake cewa akwai hadisin a cikin wannan shi littafi ɗin nasa.
Na'am. Akwai hadisi ɗin.
An gane ko? To wannan kusan zan iya cewa Allah Malam Jamilu a wannan zama ɗin kusan zan iya cewa Allah abin da zai iya mana Me ake cewa, abin da ya sawwaka kenan.
Haka ne.
Kasantuwar mun dan ja, me ake cewa, mun an ja lokaci akan su waɗannan zamammaki na abin da ya shafi sallan kasaru, to za mu iya cewa abin da muka faɗa ya wadatar gwargwadon wato yanda bayani ya gabata insha Allahu azim.
An ja lokaci. Na'am.
Sauran juz'iyat ko tafasil na abin da ya shafi wato tafiya hukunce hukunce a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam bit tafasil, wato tunda akwai malamai da suke wato irin me ake cewa, akwai shiri na musamman da ake na abin da shafi wato hukunce hukunce da suka keɓanta kawai da gidan shi, me ake cewa, da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ga masu irin waɗannan wato bukatu din suna iya aiko da saƙonsu ko kuma tambayoyinsu akan su masu irin wannan shiri din, sai zamanto sun ba su amsa akai insha Allahu azim.
Ko a ce akwai shiri na musamman da aka ware. Haka yake.
Wala Allah zamanto ni abin da zan iya faɗa akai, illa iyaka dai a gurguje zan yi khulasan abin da duk muka ɗan yi bayani a baya.
Da yake muna da kamar minti 5 haka daga nan mu je hutun takaitaccen lokaci.
Na farko dai sallan ƙasaru, abin da muka faɗa da ayan Alkur'ani wacce muka fara karanta mana a cikin Suratul Nisa bata iya tabbatar mana ba ita ayan a karan kankin kanta, bata iya tabbatar mana ba akan cewa wato sallan nan ta ƙasar ake nufi, me ake cewa, ta hajji ce ko ba ta umara ce, a bata iya ba. Ta dace mana in kuna jin tsoron kafirai su iya mi fama muku ko su far muku ko abin da ya kama da haka, ba ku da aminci, to ku yi ƙasaru. An gane ko? A cikin nan ne muka iya fahimtar cewa wannan ƙasar kawai bata taƙaita cewa sai an yi tsoro ko kuma sai ana rashin aminci ne kawai za a yin abin da ake cewa ita sallan ƙasaru. A nan mun yi bayani.
Na'am.
Har ma muka kawo hadisi wato inda Muhammad bin Muslim da Zurara suka dinga yi wa al-Imam Sadiq tambaya akan ita wannan aya din, inda al-Imam Sadiq ya kawo dalilai cewa me yasa Shafi'i bai kawo wannan ayan ba, sai kawo ayan da yake so ya tabbatar da cewa rukhsa ake nufi ba azima ba. Sai al-Imam Sadiq ya kawo wata aya wacce mai kama da wannan, ba ta nuna cewa wajibci ne, amma kuma wajibi din ne. Inda ya kawo mana Safa da Marwa, lafazi ne, ahsantum, kamar Safa da Marwa da muka kawo misali, an gane ko?
Sai zama lafazin iri guda ne.
Yace su ma can wurin babu inda cewa ku yi Safa da Marwa, kun ba ma umarni, balantana mu iya fahimtar ta hanyar ba da umarni ina nufin cewa yanzu menene tawafi wajibi ne, me ake cewa Safa da Marwa, me ake cewa wajibi ne, sa'ayi kai da muka dinga bayani akai.
Fala junaha alaihi an yatawafa bihima.
Ahsantum. Wannan tawafin wajibi ne. An gane ko? Babu wannan nassi din, sannan kuma babu umarni din da ya zo na cewa me ku yi tawafi, kamar yadda babu wannan umarni a cikin waccan aya an ya tawafa bihima. A nan ma da ya kawo fala juna alaikum a cikin wannan aya wa idza darabtum inna, ita ma babu umarni, balantana mu iya fahimtar cewa nan wajibci ke da ko kuma babu wajibci. Kenan akwai irin wannan ayoyi wanda suke ba da ma'anan cewa nan mustahabi yake nufi, nan wajibci yake nufi, nan kuma mubahu ma ne yake nufi. An gane ko?
Ta kalmar fala junaha din, in ba wato annabi ya fassara ba, to mutum zai ga cewa tunda ai ma'anarta ba cewa aka yi fayyaji ba ko wani abu mai kama da wannan.
Eh. Ahsantum. Ahsantum. Sannan ba tana nufin cewa fala juna din ba kawai dan an ci babu laifi kawai sai zaman to shikenan nan ma'ananta kawai take nufi. A nan tana iya ba da wannan ma'ana, amma a cikin wata aya din kuma ba ka take nufi ba. A cikin wata ayan tana iya ba da ma'anan cewa wajibi ne. An gane ko? In ji al-Imam Sadiq alayhi salam ya tabbatar mana akan cewa sallan ƙasar, Malam Jamilu, in dai sharuɗa sun cika wajibi ce, ba rukhsa ba ce kamar yadda Shafi'i da sauran mazhabi suka tafi akai.
Na'am.
Sallan ƙasar in har sharuɗa sun cika, kuma mun faɗi sharuɗan a cikin zamakin su gabata, to wajibi ce ba rukhsa ba ce, ma'ana ba rangwame ba ce in dai sharuɗa sun cika.
Haka yake.
Abu na gaba da muka yi bayani shine cewa a gurguje mun yi bayani akan cewa wanda ya fara zuwa da ita wannan bid'a din wacce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam bai zo ita ba, shine muka ce halifa na uku, Usman dan Affan.
A gurguje, na'am. Na'am.
Shine ya zo da ita wannan bid'a akan cewa sallah ɗin nan da muke yi ta kasaru ba wajibi ba ce, rukhsa ce. An gane ko? Inda shi ma ya je maka ya cika sallolin shi da sauransu.
Haka yake.
Shine farkon wanda ya fara zuwa da ita wannan bid'a din.
Kuma in ban manta ba ya haɗu da wato
Ahsantum, ahsantum.
sahabbai da dama.
Ya haɗa dan uwansa Abdurrahman.
Kuma Imam Ali ma
An gane ko? Ahsantum, Malam Jibril yake cewa wannan ai ra'ayinsa ne.
sun tuhume shi akan me ya sanya yayi wannan saɓanin abin da yake sunna ko kuma saɓanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aikata.
Ya ce shi haka yake gani. Ahsantum, ahsantum, ahsantum. To wannan dai shine. Bayan nan kuma kawo akan hukunce hukuncen cewa misali ga abin da irin su sai da Alhamnai hafizahullah suka tafi akai dangane da abin da ya shafi farsaki ko kuma kilomita, misali cewa 41 ne.
Ba 42 ba, ba kuma 45 ba, ba kuma 43 ba, ba kuma 40 ba.
Duk da cewa wasu malaman sun tafi akan wancan
Duk da cewa mun faɗa waɗansu malamai sun tafi akan cewa 45, irin su Imamu Khomeini, an gane ko?
Haka.
Irin su Safi Gulfaigani mun faɗa. Muka ce mai 43 irin su Ayatollah Al-Uzma Nasir Makarim Shirazi. Mai 44 irin su Sayyid Sistani da kuma irin su Wahid Khurasani misali. Muka ce mai 41 shine wato Sayyid Al-Khamenei hafizahullah. Mai 40 kuma shine As-Sayyid Shubair Zanjani. Shi ya tafi akan kilomita 40.
Na'am.
Wannan a taƙaice kenan.
To alhamdulillah, ga wata
Mun faɗi hukunce-hukunce na abin da shafi wato safar shuguli, shi ma mun yi bayani akai, ga masu buƙata suna iya komawa. Mun faɗi hukunce-hukuncen ɗalibai 'yan jami'a, masu buƙata suna iya komawa. Amma masu sauran bukatan sauran bayanai, to kamar yadda muka bayani, suna iya komawa a cikin shirin da ake gudanarwa khassa da abin da shafi wato hukunce-hukunce na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam a ita wannan wato shabaka insha Allah.
To alhamdulillah, Akramakallah, muna godiya sosan gaske. Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu kasantuwar za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Idan mun dawo zai zama mun buɗe layi domin zai zama kun tofa albarkacin bakunan ku, amma yanzu za ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, wanda a irin wannan lokaci kamar yadda aka saba ake wato buɗe layi domin ya zama kun shigo cikin shiri ɗin kuma kun kasance tare da mu. Don haka yanzu haka muna maraba da ji daga gare ku. Kamar yadda kuma yake yanzu haka da yake akwai saƙonni haka a gabana, to kuma yanzu haka ana gaya muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mune muku Yawa, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri, kuma za mu so mu ji sunan bakon namu.
wa barakatuh. Na'am, bakon naku yau daga Zamfara ne, Talata Mafara, Alhaji Abu kenan.
To daga Zamfara, Talata Mafara.
To, masha Allah.
Alhaji, mune muku barka.
Na'am.
Na'am.
Da ya yi malam, daga farko da ina gaishe ka kai ta musamman da kuma malam mai ba mu bayani san ka san ka dangane da al'amarin sallah.
Na'am, to muna godiya sosai.
To masha Allah, muna godiya sosai, gafarta malam.
Da fatan Allah ya saka ba da alheri.
Ilahi ajib Ya Allah.
Ilahi amin.
Dan wata jami'a ce wadda ko karanta mutum ka zuwa din sai ya daɗe bai kenan ba.
Na'am.
Balantana irin yadda abubuwa sun kai yawa yanzu, amma kaga a cikin ɗaki a saman kujera suka sha karatu malam, masha Allah.
Haka yake.
To masha Allah.
Da fatan Allah ya saka ma alheri. Ina tambayoyi guda biyu ki su malam Asab na da al'amarin sallah.
To bismillah.
Allah ya sa mun sani.
Na'am, a sallah in liman yana karatu na bayyana haka, to kai ma za ka yi shiru ne ko akwai abin da ake so ka karanta din? Kuma in mata a asirce ce, to za ka yi shiru ne in kana biyan liman, ko kai ma akwai abin da ake so karanta tsakanin rakoyi masu surori da rakoyi masu fatiha kawai?
Na'am.
Na'am.
Sannan kuma tambaya ta bi malam. Dangane da al'amarin sallan da bai hawa yau.
Sallan.
Al'amarin.
In kai sallah bai har yanzu.
Na'am, muna jin ka.
Sallah.
In ka samu raka'a biyu a sallah mai raka'a huɗu, sai in zaka cika sa masu, to zaka cika ne da sura da fatiha ko zaka cika fatiha da fatiha? Allah ya sa a tashi laya.
Na'am, to insha Allah muna godiya sosan gaske.
Kun ji tambaya ta biyu ɗin?
Eh, na ji tambaya din, haka ne.
Na'am.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Muna tare da wani bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To mune muku maraba.
Malam Kare, Malam Jamil da Sheikh Ali.
Alhamdulillah, Shek, alhamdulillah, Shek yana jin ka, yana godiya.
To masha Allah, muna godiya sosai, gafarta malam.
Sai dai ba mu ji sunan bakon namu ba.
Kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarmai daga Abuja.
To ikon Allah, mune muku barka da shigowa Malam Salisu.
To masha Allah, barkanku da zuwa Malam Salisu.
Alo, ba kuna tare da ni ba.
Eh, Eh, muna tare da kai, muna jin ka.
To lallai malam, mun bugo ne mu muku jinjina da cewar Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta, wannan al'amari da kuke ta gudanarwa, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta. Muna fahimta, muna fahimta sosai.
Ilahi.
Na'am.
To masha Allah muna.
Malam Salisu.
Sannan kuma albishirin da na ɗan yi muku shine nan gaba ku ɗan yi ƙoƙari ku hirya walima ta ɗaliban da suke gaba suke ainihin kallon Alwilaya.
Na'am.
Na'am.
Kun ji
Domin wannan kamar yadda masu faɗa suke cewa jami'a ce, lallai babbar jami'a ce, ku hirya za ku zo ku walima yaya ɗaliban ku na da ke sassan duniya gaba ɗaya.
Allah sarki.
Na'am.
Saboda gaskiya magana ta gaskiya dai muna fahimta sosai, insha Allah, Allah saka da alkhairi.
Ikon Allah.
To muna godiya sosai.
To alhamdulillah, abinda ake fata kenan dama.
Ƙarshe Ƙarshe dai muna ce hari free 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 Zakzaki haihata min lazilla, Allah gaggauta kwato mun sai Ibrahim Zakzaki da ɗakin da malama Zinatu, Allah kuma ya ba shi lafiya.
Ilahi, ilahi.
Ilahi amin.
Ilahi ajib ya Allah, ilahi ajib ya Allah.
Ana ɗauka ta shi.
To Allah ba mu alheri Malam Salisu.
Muna godiya sosai Malam Salisu.
Allah ya saka da alheri. Muna godiya sosan gaske. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin, amin wa alaikum salam.
Na mune muku maraba da shigowa cikin wannan shiri.
Na kuna tare da Alhamidu Abdulhamid daga Borno.
To Malam Abdulaziz daga Borno.
To Malam, barka da zuwa, sannu da zuwa.
Da fatan an wuni lafiya.
Lafiya kalau, a gaida mun malam.
Muna godiya sosai Malam Abdulaziz, mun gode sosai.
Muna jin daɗin shirye-shiryen naku, kullum muna so mu kama ku amma Allah bai haɗa mu da ku ba sai yau.
Allah sarki, Allah sarki.
Ikon Allah.
Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen naku, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah. Ilahi ajib ya Allah.
Allah ƙara hasken makaranta.
Ilahi ajib ya Allah.
Ilahi amin.
Masha Allah, sannu sannu.
Muna godiya sosai da sada zumunci.
To madalla, muna godiya sosan gaske.
Allah ba da lada.
Allah saka da alheri. Na'am, to yanzu haka muna tare da wani bako din. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah, Malam Jamilu, barka da ƙoƙari, barka da warhaka.
Yawwa, da fatan an wuni lafiya.
To alhamdulillah, ina a miƙa min gaisuwa ta musamman gurin Malam Muhammad Ali.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙonka.
Gafarta malam, muna godiya sosai, ahsantum, mun gode sosai.
Ibrahim Fitar ne daga Najeriya.
A to na'am, ikon Allah, Malam Ibrahim Muktar, mune muku maraba.
To Malam Ibrahim, barka da zuwa Malam Ibrahim.
Da fatan an wuni lafiya.
To alhamdulillah, ina kan kuma mika saƙon murna na ta irin wannan ranar, ina roƙon Allah albarkacin wannan ranar Allah ya kara ma jagoran mu lafiya ya kiyaye mana,
Ilahi ajib ya Allah.
Ilahi amin.
ba shi kariya ta musamman.
Ilahi ajib ya Allah, muna godiya sosai.
Wannan gaisuwa ne musamman malam, kuma da Allah muna roƙo a samu addu'a Allah ya bar mu tare da shi duniya da lahira kuma ya yi mana abubuwan da yake damu mu.
Ilahi,
Amin.
Kuma ya ƙara maka alwilaya.
ilahi, ilahi, insha Allah.
Ina godiya malam, Allah ya saka da
Insha Allah,
To mu ma mun gode sosan gaske.
gode a tashi lafiya.
Mu ma mun gode sosan gaske.
insha Allah.
Allah saka da alheri Malam Ibrahim. Allah saka da alheri. To na'am. Yanzu haka muna tare da wani bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka kila.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Ikon Allah, to ga dukkan alamu akwai tangarɗa, baya jin mu kwata-kwata.
Hello?
Eh, mu muna jin ka.
Hello?
To ga dukkan alamu akwai matsala daga ɓangaren sa, saboda mu dai muna jin sa garau amma shi baya jin mu.
Na'am.
To yanzu haka muna tare da wani bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A Sheikh Jamil.
Na'am, mune muku maraba da shigowa cikin wannan shiri.
Yawa. Kuna tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah.
Eh, ikon Allah, haka ne, na ɗau murya ai sosai haka.
Sallallahu alaihi wa
Malam Muhammad Al-Amin, barka da zuwa.
Gaskiya ne Malam Jamila. Ittihad.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ya naku?
Da Allah ka isar mun da gaisuwa wajen Sheikh Muhammad Ali. Allah ta'ala ya ƙara kusanci.
Ilahi amin.
Ilahi ajib ya Allah, muna godiya da addu'o'inku.
Wato mun bugo waya ne kamar kullum saboda mu sake ce al'ummanmu na duniya murna wannan wata da muka shiga na haihuwar Amirul Mu'minin, kanin manzon Allah, wasiyin manzon Allah, mahaifin
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Hassan da Hussein. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin su alfarma annabi.
Ilahi ajib ya Allah, ilahi ajib ya Allah.
Amin.
Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu la'anci gwamnatin Najeriya da gwamnatin Poland. Akwai wani tsinanne da ya ɓatanci wa manzon Rahama Muhammad. Yanzu
Subhanallah.
Subhanallah,
gwamnatin Najeriya da haɗin bakin gwamnatin Poland an yi kucin kucin an ɗauke shi daga Najeriya an ba shi mafaka a ƙasar Poland. Kuma zagin manzon Allah ta'ala yi.
Wal iyazu billah. Na
To muna roƙon Allah ta'ala ya ɗaiɗaita duk wanda yake da hannu a cikin wannan aika-aika. Allah ta'ala ya wargaza al'amarin.
subhanallah.
Kuma muna roƙon Allah ya ƙara wa annabi daraja. Allah ya sa mu a cikin Imam Alaihi Salam.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah, muna
Ya sa mu kwana lafiya.
To Allah ba mu alheri, muna godiya sosan gaske Muhammad Al-Amin.
godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin.
Allah saka da alheri. To yanzu haka muna tare da wani bako. Assalamu alaikum.
Alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, malam, barkan ku da aiki.
Yawwa, da fatan mun wuni lafiya.
Yawa. Sunana Ubaidullahi Ashir daga nan Katsina, Najeriya.
To Malam Ubaidullah Ashiru daga Katsina, mune muku barka da
To Malam Ubaidullah, barka da zuwa.
To kuma muna tare da kai.
shigowa cikin wannan shiri.
Abu dai na farko da zan fara, malam Allah saka mai da alkhairi.
Mun gode sosai.
Amin.
Wanda kamar yadda shari'a musulunci ta gaya mu cewa fas'alu da ma ahli zikri in kuntum la ta'lamuna.
Haka yake.
To tsakani ga Allah zan wada ba da magana da cewa sai dama kowace magana ake yi, malaman nan su ya kamata a koma ba su ne suka san ilimi, asalin ilimi, da ba mu ilimi wanda ya dace. Wanda rashin bibiyar su a wannan halin rayuwar da muke ciki yanzu shi ya kai mu cewa ba mu bin shari'a Allah, mun koma ra'ayin mu muke bi, mun mai da malamai ba su muhimmanci ba. Wanda ba a ba su fawa na su faɗa asalin gaskiya.
Subhanallah.
Wannan misali zan ba da ƙaramin misali ga ƙasar mu Najeriya, ga wanda muke yanzu a wannan halin, ga muna cikin ƙalubale na kashe mutane da ake yi kullum.
Nan gaskiya ne. La haula wala quwwata illa billah.
Wanda malamai na asalin wa'anda ya kamata a ba dama su faɗi gaskiya ba su samu dama faɗin gaskiya ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Wa'anda ba su faɗa gaskiya suna bin ra'ayin masu mulki. Su aka ba dama su ke abin da ba gaskiya ba.
Wannan gaskiya ne.
Ya kai mu cikin ƙalubale kuma an waye gari a cikin ƙasar mu yau.
Wannan gaskiya ne.
Kullum sai ka ji labarin ana kashe mutane.
Subhanallah. Haka yake.
Kuma akwai malamai na Allah suna nan.
Subhanallah.
Sun ki zuwa suke kisa ba daidai ba ne ba a bari.
Subhanallah.
Babu wani zaman lafiya da za a samu, babu wani ci gaba da za a samu, ma damar ba a koma malamai ta huskar samun ilimi da cikin shari'a ta Allah yake abu ba.
Wannan gaskiya ne. Sahih.
Kuma ita wannan shari'a ta Allah an san asali daga ina Allah ya ce a ɗauke ta, amma an koma ra'ayi malaman mu suke badawa, da shi ake yin fatawa, da shi ake yin hukunci, da shi.
Subhanallah. La haula wala quwwata illa.
Subhanallah.
To malam, Allah ya saka muku alheri saboda lokaci, Allah ya saka tashi lafiya.
To muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri Malam Ubaidillah.
Subhanallah, muna godiya, mun gode sosai Malam Ubaidillah, mudakhala ce mai kyau.
Mun gode ƙwarai, eh, mun gode sosai.
Eh, mudakhala ce mai kyau.
To ban sani ba idan ya zama a ba mu da bako ya zama na ɗan karanta wasu daga cikin saƙonni.
Na'am. Eh, ku karanta Malam Jamilu, ba damuwa.
Akwai wannan bawan Allah yake cewa salam Alwilaya TV, daga Abba Chana yan Balangu Kano, a gaida min, ya ce wato mai gabatarwa a gaida min da Hujjatul Islam Muhammad Ali, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum Allah gafarta wani ya ayyuka.
Alhamdulillah, da fatan an wuni lafiya.
Shewan da malam Usman ne daga lafiya.
To alhamdulillah, ko za a ɗan ɗaga murya, muna tare da waye?
Allah gafarta malam, a gaishe man da malam.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙon gaisuwa ku.
To malam, muna godiya sosai, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
A gaskiya muna bibiyar shirye-shiryen ku, muna jin daɗi, Allah gafarta malam.
Ikon Allah, na'am.
Allah sarki.
Allah saka da alheri, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Ilahi, ilahi ajib ya Allah.
Mun gode.
To mu ma mun gode sosan gaske da wannan wato gudunmawa da kuka bayar.
Ilahi ajib, muna godiya sosai.
Allah saka da alheri. Na'am, kamar yadda bayan shi saƙon wannan bawan Allah ya gabata, sai akwai wanda ya turo da wani saƙo yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alheri Malam Ali.
Na'am.
Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙwato jagora Musa Zakzaky.
Ilahi.
A yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa, mune muku maraba da shigowa cikin wannan shiri. To ga dukkan alamu mun rasa wannan bakon namu, dama ina cikin karanta sako yake cewa to yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum.
Barka da dare.
Yawwa, da fatan an wuni lafiya.
An wuni lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
A miƙa mun gaisuwa gurin Muhammad Ali.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙon gaisuwa.
To masha Allah, muna godiya sosai, gafarta malam, mun gode sosai.
Suna na Ɗanlami Sale daga Jos.
To na'am, malam daga Jos ko?
To masha Allah.
Ina da tambaya malam akan maganar ƙasar ne.
Eh.
Mutum ne matafi sai zama cewa ƙasar ya sami shi a ga ta a hanya, sai zama ta bai taɓa ƙasar ba, in ya zo gida zai rama sallah a da suka sa.
To ga dukkan alamu dai tambayar kamar ta ɗan da yake magana ta yi ƙasa sosai ba ma ji sosai.
Na'am, tambayar kaman ba ku ji ta ba ko? Ko zai iya ɗan maimaita?
A yanzu haka mun rasa shi.
Ok to.
Wai ta yanke. Muna godiya sosan gaske insha Allah. Dan abin da na fahimta dai zan tambayi, za a gabatar da tambayar ka ga malam. To yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum.
Allah ta'ala barka Malam Jamilu, barka da.
Yawwa, da fatan mun wuni lafiya.
Lafiya kala, alhamdulillah.
To madalla.
A ga yawa a gaida suna na Suleiman ne daga Jigawa.
Ko za mu ji To Malam Suleiman daga Jigawa, mune muku maraba.
To Malam Suleiman, barka da zuwa. Barka da zuwa Malam Suleiman.
Suleiman daga Jigawa.
Eh na'am. Muna jin ka Malam Suleiman, bismillah.
Barka da zuwa Malam Suleiman.
Eh, ina gaida babban bako Muhammad Ali.
To masha Allah, muna godiya Malam Suleiman, mun gode da sada zumunci.
Na'am.
Masha Allah, malam, karatun ku yana isowa gunmu, Allah ya saka da alkhairi, muna fahimtar gaskiya.
Ikon Allah, alhamdulillah.
Insha Allah, ina so zan yi tsokaci ne akan Akan wa'annan makiya na Abdul Jabbar wanda suka kunno masa wuta haka.
Eh.
Na'am.
Yawwa, saboda su na gane malaman nan suna yi ne dan tuwo, idan kuma dan tuwo suke yi, Mu'awiya ma ya gama mulkinsa bai koshi ba, bai samu abinci ya ci ya kori ba saboda makircinsa. Don haka su ma su yi a hankali.
Eh, wannan gaskiya ne.
Haka.
Eh, insha Allah, insha Allah.
Wannan gaskiya ne. Muna godiya.
In dan tuwo suke wannan, suke wa gidan Ahlul Baiti na kasu, to insha Allah Mu'awiya ma ya ci abinci bai koshi ba
Allah
Mm.
har ya koma ga Allah.
sarki. Allah sarki.
Haka.
Don haka su ma ba koshi za su yi ba. Insha Allah.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Mm.
Allah kuma ya fito mana da malam albarka annabi da alqur'ani daga hannun azzalumai.
Ilahi, ilahi, ilahi ajib ya Allah, ilahi ajib ya Allah.
Amin, amin ya Allah.
Eh, Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna godiya sosai Malam Suleiman.
To mu ma muna godiya sosan gaske da wannan wato gudunmawa da ka bayar.
Allah ya saka.
Yanzu haka muna tare da wani bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
To madalla Malam Jamilu.
Na'am.
Da Allah ka miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam Muhammad Ali.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙon gaisuwa.
To masha Allah, muna godiya sosai gafarta malam, sannun ku da ƙoƙari.
Yawwa, kana magana da Muhammad Sadis Hassan ne daga Abuja, Najeriya.
To Malam Muhammad Salisu daga Najeriya, ko in ce a ce daga Abu
To Malam Muhammad Salisu, sannun ku da zuwa.
Sadis, Sadis,
aha Salis.
Sadis na shida, a Sadis.
Aha, As-Sadis. To Malam Muhammad Sadis.
Eh, Muhammad Sadis, eh, yawwa.
Ikon Allah. To na'am, da yake
To sannun ku da zuwa.
Malam Malam Jamilu, ina so ne tambaya ne game da kasarun nan.
suna yayi kusa da juna. Na'am. To na'am.
Yawwa, kamar mutumin da yake zaune a kama Abuja,
Eh.
sai ya tashi ya tafi Kano, a Kano to iyalinsa suke.
Mm.
To idan ya dawo Abuja nan aiki yake yi. To zai cika sallah ne ko kuwa kasarin zai yi, tunda in ya zo kwana 5 zai iya koma?
Na'am.
Na'am. Kai tsaye zai cika sallah ne.
To ka dai ji amsa ma kai tsaye ba tare da malam ya jinkirta ba.
To Allah ya saka.
Zai cika sallah ne. Eh, muna
Malam, a
Eh, to Malam
godiya.
tashi lafiya, Allah ya
to
Insha Allah.
ƙara hasken makaranta.
alhamdulillah Malam Muhammad Sadis.
Ahsantum.
Na'am, mun gode sosan gaske.
Akwai mai tambayoyi ne daga Talata Mafara ko Zamfara ne guda biyu.
Eh, haka ne. To idan ya zama ba wannan, to za mu koma ga malam domin ya ba da amsa.
Na'am.
Wannan yana cewa shi liman idan yana karatu a bayyane, shin shi kuma mamu yaya zai yi?
Babu laifi, ba sai yayi karatu din ba, kaman in yayi kaman cikin raka'a na farko da na biyu ba sai yayi karatu ba.
Mm.
Amma raka'a na uku da na huɗu na yin tasbihat ko suratul Fatiha.
Mhm.
Wannan kenan.
Na'am.
Akwai tambaya ta biyu da
Eh, sai yake cewa ya samu raka'a biyu a limanci, wato ya bi sallar jam'i ya samu raka'a biyu.
Na'am. Na'am.
To yanzu da liman ya sallame, shi kuma zai tashi ya ciko biyu, kamar a sallar azhar kenan, la'asar ko isha'i.
Na'am. Na'am.
To ya yanayin karatunsa zai kasance? Shin zai karanta Fatiha da sura ne a matsayin cewa bai samu raka'a ta farko da ta biyu ba, ta uku da ta huɗu ya samu kenan shi?
Na'am.
Ko a'a, yaya zai yi karatun shi?
Na gano, okay. Wato tun da raka'a biyu, na'am.
To yanzu haka ana gaya mun kuma muna da baƙo, afwan da amsa sai ta biyo daga baya.
To la ba su insha Allah, ala rahatikum insha Allah, afwan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun rasa shi wannan bakon namu, da fatan za a sake jaraba neman mu. Muna godiya sosan gaske. Akramakallah.
Na'am.
Eh.
Kasantuwa ya samu raka'a biyu ne.
To yanzu haka ma kuma ana gaya mun muna tare da wani bako din.
To la ba su insha Allah, la ba su insha Allah rahatihim.
Afuwan da lokacin su ne.
Eh, ba komai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Kana magana da Muhammad Tukur Abdullahi Kubo.
To Malam Muhammad Tukur Abdullah, mune muku maraba. Bismillah.
To a ce ina bako barka da zuwa, ina miƙa gaisuwa na.
To alhamdulillah.
To gafarta malam, muna godiya sosai, sannun ku da zuwa kuma.
Masha Allah.
Na'am.
Tare da ni akwai Muhammad Isiya Kubo mai kwanoni a cikin.
Masha Allah. To duk dai muna gaishe da duka waɗanda suke tare da ku ɗin insha Allah, muna godiya. Mun gode sosai.
Masha Allah. Na
Eh.
Mun gode sosai.
gode, Allah saka alkhairi.
To mu ma mun gode sosan gaske.
Mun gode sosai.
Allah saka da alheri. Madalla. To akramakallah. Ban sani ba ko za a samu damar ba da wannan amsa din na.
Na'am. Eh, idan raka'a biyu ce ya samu misali yanzu, wannan raka'a biyu ɗin zai ɗauke su a matsayin kamar yanzu ya karanta raka'a ce ta farko da ta biyu.
To ai mana haƙuri da yanzu haka ana gaya muna da baƙo.
To la ba su insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga dukkan alamu mun rasa shi ma wannan baƙon namu.
Malam, bismillah.
Na'am, muka ce sai zamanto wannan raka'a biyu da ya samu, sai zamanto wannan raka'a biyu a matsayin kamar yanzu ya tafi raka'a na farko ne da na biyu.
Wato zai gina akan yayi raka'a farko da ta biyu wadda ake karatun Fatiha da sura.
Ahsantum, yanzu in ya zo kawai zai yi tasbihat ne guda uku ko kuma ya fatiha.
Wato in ya miƙe yanzu shi zai yi ta uku da ta huɗu.
Ahsantum, ahsantum.
Zai bi ƙa'idojin da ke kan wannan hukunce-hukuncen da
Eh, ko fatiha ko kuma tasbihata guda mai ake cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar misali.
eh, haka ne. To yanzu da yake ma ana gaya min lokacin namu ya gabato, duk da dai kila muna da ko da 'yan mintuna ne haka, ko da minti ɗaya ne, wanda da yake akwai saƙo.
Na'am. To labas. To labas.
Wannan bawan shi ma yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, kullum dai fatan mu Allah ya gaggauta fito mana da jagora hafizahullah, Allah ya ƙara ba jagora da umma kariya da lafiya, daga Yusuf Sa'idu Bomo Zaria.
Ilahi. Ilahi.
To Malam Yusuf, to muna godiya sosan gaske.
Ilahi. Muna godiya sosai Malam Sa'idu.
Bayan shi akwai saƙo da ya shigo daga Malam Abba Kwamfuta Potiskum.
Na'am.
Shi ma yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barkanku da warhaka. Mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam Malam Muhammad Ali, ina gaishe ku gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV mai albarka, sannan ya kwato sai daga hannun azzalumai.
Muna godiya sosai.
Ƙarshe kuma yake cewa daga Abba Kwamfuta Potiskum. To Malam Abba Kwamfuta, muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai Malam Abba Kwamfuta.
Ga dukkan alamu akwai wasu saƙonni ɗin, to amma da yake ana gaya mana lokaci ya ƙure mana, ina ganin gawata malam kawai sai dai kila ko ku yi ban kwana da masu kallon mu.
Na'am. To muna yi ma kowa fatan alkhairi insha Allah, kuma muna roƙon addu'o'inku a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, sannan mu ma ba za mu manta da ku ba da izinin Allah, sannan kuma kar a manta da su Malam Hafizahullah da kuma iyalansa da ma sauran 'yan uwa a cikin addu'o'i da ma dukkan sauran wato mu'taqalin da suke cikin wato ita wannan duniya din insha Allah. Wannan kusa mun zan iya faɗi kenan.
Na'am. To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske. Allah ya saka da alheri cikin wannan wato hidima.
Ilahi, ilahi ashbi Allah.
Eh, muna godiya sosan gaske.
Ahsantu malam.
A masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen shi wannan zama din, sai dai kamar yadda aka saba insha Allah sati mai zuwa ma dan Allah ya raya mu za mu sake kasancewa tare da ku a kuma cikin maudu'i, sabon maudu'i kenan zai zama. Amma kafin wannan rana din muke yin bankwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.